ونستغفره ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 16 ga watan Shawwal shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 14 ga watan 4 shekara ta 2025 miladiya. Muna cikin suratul Ankabut, za mu tashi aya ta 50 daidai a cikin sura ɗin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه، قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Ya isa haka. Wa qalu, suka ce laula unzila alaihi ayatun min rabbi. Wannan labari ne Allah yake bayarwa dangane da mushrikai akan ta'annuci da neman ƙure da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ne nuna gazawarsa, nuna cewa bai isa ba, da neman ƙaryata shi, a gaya wa duniya cewa wai shi ba annabi ba ne na gaskiya. Wa qalu, suka ce laula unzila alaihi ayatun min rabbi, me yasa ba a saukar masa ba da ayoyi daga ubangijinsa, kama unzila alal anbiya'i, kamar yadda aka saukar wa sauran annabawa min qablu, kafin shi. Ibn Kasir da Imam Hamza da Imam Kisa'i, Allah masa rahama, da Abubakar sai suka karanta laula unzila alaihi ayatun ala tauhid kenan. Ayatun, shi Allah ma da ya zo sai ce ayatun kenan. A wata qira'a wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi, maimakon ayatun min rabbi, qira'ar su Ibn Kasir da Hamza da Kisa'i da Abubakar. Wasu kuma suka karanta kamar yadda Allah ma ya karanta mana ayatun min rabbi. Me yasa suka karanta da jam'i? Saboda suka ce ai gashi a gaba Allah ce kul innamal ayatu indallah. Innamal ayatu, kaga Allah bai ce innamal ayatu indallah ba, sai ce innamal ayatu indallah. To shi yasa suka karanta da haka, ka gaya musu ai dukkan ayoyi wato daga Allah ne. Abinda ake nufi huwa al-qadiru ala irsaliha idza sha'a arsalaha. Allah shine mai iko akan aiko da ayoyin, idan ya ga dama sai ya aiko da ayoyin. Ana nufin mu'ujizozi shine ayoyin. Ina ma da an saukar da wasu mu'ujizozi gare shi kamar yadda aka saukar wasu annabawa. Wa inna ma ana nazir, ka gaya musu naziru ne ni mai gargaɗi mubi mabayyani. Wanziru alal ma'siyati bin nar, ina yin gargaɗi wa masu sabon Allah za su shiga wuta in ba su daina ba. Ni wa laysa inzalul ayati bi yadi, saukar da mu'jizozi ko ayoyi ba daga hannuna yake ba, wanda abu ne da yake hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda na bayani, wannan maganganu ne na mushrikai da suke tunkara manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dan ta'annuci, nuna gajiyawar annabi da kuma cewa shi ba annabi ba ne daga Allah. Kamar yadda wasu annabawa Allah ya haɗa su da mu'ujizozi bayan su annabawa ne, to sai suke so su ce idan shi Muhammadu gaskiya ne, Shi ma a haɗo shi da wasu ayoyi kamar yadda aka haɗo wasu annabawan da wasu ayoyi. A nan ayoyi ana nufin mu'jizozi kamar wa? Kamar Annabi Salihu. Annabi Salihu Allah ya turo shi sai ya haɗa shi da taguwa. Bayan shi annabi ne kuma akwai taguwa a tattare da shi, amma sai suka ƙaryata shi din, suka kashe taguwa. Allah ya ce na fatallahi wa suqiyaha fa kadzabuhu fa aqaruha fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fa sawwaha wa la yakhafu uqbaha. To kaga wancan annabin ya zo da taguwar, ya ce wannan taguwar fa ta Allah ce, kamar yadda Allah ya aiko ni, to wannan taguwar ita ma ta Allah ce, ita ka tsantsan da ita, kar ku taɓa ta. Aka samu ashqaha mara albarka ɗan wutan cikinsu, idan ba a sa ashqaha ya soke ta ya kashe ta. Taguwar ta Allah da ake faɗa ya je tsire ta ya kata, ya ce an kashe ta. Ai ku kisan taguwar nan sai ga azaba ta sauka gare su. Damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Daga jin damdama kai ka san ba sai an fassara ba, damdama. Wannan yana cikin kalmomi alqur'ani da ko ba fassara su ba kawai ka san akwai matsala daga jin lambar, daga jin kalmar. Bi dhanbihim, saboda zunubin su, fasawaha. Kaga ashe ƙarya suke yi ko da sun yi da'awar laula unzila alaihi ayatun din ko ayatun a wata kira'a, ko an haɗo da annabi din ba na sunan shi da wata mu'jiza ƙaryata shi za su yi. A wani gurin cewa suka yi annabin in gaskiya ne a haɗa shi da mala'ika ya rinka raka shi yana wa'azi, a ga mala'ika a fili yana cewa kai wannan fa ni mala'ika ne, wannan Allah ne fa ya aiko shi. Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq lawla unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Suka ce lawla unzila ilayhi malak, in dai ana so mu yadda cewa shi annabi ne da gaske, me yasa ba a haɗo shi da wani mala'ika suna tafi ba? Me yasa ba a haɗo shi da mala'ika suna tafi? Mala'ikan ya rinka raka shi yana bayani. In yi wa'azi ya wa'azi sai mala'ika ya fito a suran mala'ika ce to ku bi shi. Wallahi haka suka ce wannan. Kuma suka ce wannan wani irin annabi ne, yana cin abinci kamar yadda muke ci, ya ɗauki abinci ya ci, kuma ma gashi a kasuwa yake zuwa, wa yamshi fil aswaq, kuma yana tafiya shi kaɗai yana wa'azi ba mala'ika yana raka shi yana gaskata shi. Su ba su yadda ba. To kaga ƙarya suke. Allah ce kul innamal ayatu inda Allah, al'amarin wannan a wajen Allah ne. Inda za ku shirya din, Allah ya fi kowa sanin halin ku, ku mushrikai kafirai. Da za ku shirya din, to da Allah zai amsa abin da kuka buƙata, ya haɗa annabin da wata mu'jiza daga cikin mu'jizozi. Amma ba za ku shirya ba. Ai Allah ma ya amsa musu din a wani wuri. Ba sun yi da'awa ba sun ce idan manzon Allah gaskiya ne, in kai ƙirƙirƙi ne daga Allah, wannan watan da muke gani a sama ya faffashe. Ka yi wa Allah ka magana ya fashe. Hakan haka yi. Annabi ya ɗaga hannu ya yi addu'a. Sama ta kan karɓa, wata ya tsage ya fashe, har wani ɓangaren watan ya faɗo a ƙasa a Makka a wani dutse. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadzabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir. Ya Qur'ani, kiyama ta kusa, ga wata ya tsage. Allah ya ce duk ayar da aka ba su, duk mu'jizar da aka nuna musu waɗannan mutane, Wa yaraw kullu ayatin yu'ridu, sai sun kau da kai. Da mu'jizar ta zo, watan ya tsage, sai suka fara tambayar mutane na wasu garuruka, ko dai ya mana rufa ido ne, bari mu je wani gari, kowa sai ya ce wata ya tsage. Ta ce kai, sai sun tambayi mutanen su na Sham, suka tambaya aka ce ai lalle ranar kaza wata ya tsage. Da suka zo suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata su yi imani ba, sai suka ce tsafi ne, sihirun mustamir, wannan tsafi ne. Wa kazzabu wattaba'u ahwa'ahum. Allah ce suka ƙaryata, suka bi soye-soyen zukatansu. Wa kullu amrin mustaqir. To haka suke, ba za su yi imanin ba, kuma duk da awa ce kawai ta ƙure, ba wai Allah ya gagara ba ne. Wala wannan sahalun alaihi yasirun ladaihi, abu ne mai sauƙi a wajen Allah, babu wani mai wahala, sai dai kawai ya riga ya sani kawai kuna yi ne don ƙure. In an ce don ƙure, mutum ya zo ya sa ka kai wani abu don ya ƙure ka, ko da ka yi din ba zai yi abin da kake so ba. Ina fata ana fahimta. Shi sa Allah ya faɗa a wata aya, wa ma mana ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al-awwalun. Ba wani abu yasa ba mu aiko da mu'jizozin ba. Kaga shi Allah ya ba da amsa wani wuri. Wa ma mana ana an nursila bil ayati, ba wani abu yasa ba mu aiko da mu'jizozin ba, sai dai na farko sun karyata, kazzaba biha al-awwalun. Allah ya ce gashi wa atina samudan wa atina samudan naqata mubsiratan wa zalamu biha. Gashi nan samudawa mutanen Annabi Salihu muka haɗa su da taguwa, ga ta nan suna kallon ta, suka yi zalunci. Inna ma ana nadhirun mubin wa inna ma ana nadhirun mubin. Ka gaya musu cewa ni mai gargaɗi ne mabayyani. A inna ma bu'istu nadhiran lakum bayna bayyinun nazarati. Ni mai nazir, mai gargaɗi ne gare ku. Shi yasa ake cewa ni nazir. Duk wanda aka ce Alhaji Naziru, ana nufin Alhaji mai gargaɗi. To kar fa Naziru ya zama shi kuma ake wa gargaɗi. Duk wanda aka samu suna Naziru ya gamu da aiki wallahi. Ana nufin mai aikin Allah, mai gargaɗi. To aka tarar da Naziru a gidan giya, kaga akwai matsala. Aka tarar da Naziru a litunzira qauman ludda, tunzira aba'ahum, mai gargaɗi shine ma'anar Naziru. Haka duk wanda ya sa wa ɗansa Naziru, to ya yi ƙoƙari ya ɗora shi a layin da'awa, ya ta wannan, ya ta nazara, ya ce yana kai na isan muku da saƙon Allah. Man yahdi Allahu huwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. A wani gurin Allah ce laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shirye su ba ta kanka, duk abin da za ka yi musu na gargaɗi, idan Allah bai shirye da su ba, ba za su yi imani ba. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayanin jahilcin waɗannan mutane da ƙarancin hankalinsu da wautarsu, ta yadda suka nemi wai in dai Muhammadu gaskiya ne, sai ya nuna musu wani abu da zai nuna cewa shi gaskiya ne daga Allah. Kuma ga Alƙur'ani ya zo musu da shi. Yanzu zuwan Ƙur'ani ma bai isa kawai ku yarda cewa annabi aikake ne daga Allah ba. Ƙur'ani kawai da ya zo, ai babbar mu'jiza kenan. Alƙur'ani fala ya'ti al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Babu wata mu'jiza, mu'jiza babu ita wadda ta kai Qur'ani, wallahi babu ita. Duk wata mu'jiza da Allah zai ba wa annabi, jama'a ba ta kai Qur'ani. Kenan la unzila alaihi ayatun din, to ga babban ayat Qur'ani da Allah ya bashi. Ka gan shi nan, harafi ɗaya idan ka ƙara a cikinsa, wallahi sai an gane. Kana rage harafi ɗaya, kaga harafi kamar wau, kamar ya, kamar ta, kamar nun, kamar sin, kana cire ɗaya in dai ka zo karanta shi kana cirewa, to Allah ya tanadi wasu dakaru da za su gane ce a an cire, an cire. In kai canja wasali, a sama yake kame da shi ƙasa, kana karantawa sama a hali a ƙasa yake, sai a ce kash, sai ka jara kada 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 kada. Allah ya tanadi waɗanda su kuma gaba ɗaya duk wani abu da za a kawo na taɓa ƙur'ani da ko canja shi, to sai sun gane. To haka Allah ya alƙawarin kare shi.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da Alqur'ani, shi ne azzikr, kuma mu ne za mu kare shi. Haka masu ƙoƙarin ɓata Qur'ani, masu ƙoƙarin shigar da wani abu a cikin Alqur'ani, suna ɓata kansu lokaci har duniya ta tashi ba za ku iya ɓata Qur'ani ba. Ba za ku iya. Yanzu malam idan ka je ka ga hatta Qur'anin da kake gani, wallahi ni ina an sha kawo mu Qur'ani sai ga a cikin ayoyin haka an tsallake wata aya. Abun mamaki, haɗa baki ake da kamfanonin buga Qur'anan, a'a kuskure ne na ɗiba'a, wanda a ƙa'idar Qur'ani malam duk Qur'anin da aka buga shi akwai lajina da ake sai sun duba shi, copy da aka yi, original copy al-asl, ainihin kwafin da za a yi ta maimaita shi, to sai an ba wa malamai barkaci, masana alƙur'ani barkaci masu tarin yawa, sun duba shi, sun tabbatar da gyaransa, in akwai gyara su gyara, inda wasu ne su gyara. Kuma tsaron da ake masa ko shugaban ƙasa ba a bashi wannan tsaron. Allah kuwa, dan kar ma a samu kuskure wani ma'aikaci ya je amfani da shi a shigar da wani. Daga nan sai a sa shi a inji ya rinka buga shi bayan an gama karance shi. Kuma kafin ga gyara, kowa da abu da zai gyara. Wani kawai gyaran wasali ne aikinsa. Akwai malaman da bila adadin su kawai wasali suke duba. Akwai waɗanda karan rubutun idan aka haɗe wani harafi da wani wanda ba a haɗawa, to shi kuma zai sa biro ya yanka shi. Ina fata kuna fahimta. Idan aka tsaya in aya shafi ya ƙare da wani kalmar da bai kamata ya ƙare da shi ba, sai an gyara, a ce kwamfutar ta gyara. Akwai masu duban tanasuqil ayat da haɗuwar aya, haka ne aya ta biyu bayan ta ta uku bayan ta ta huɗu, duka Qur'anin gaba ɗaya, kowa da abin da yake gyarawa, duka dan a kare shi. Amma sai ka je intanet sai ka ga wasu sun zuba Qur'ani, amma sai ka ga an ciccire wasu ayoyi, an ciccire, akwai su, ko a cire wata sura ko a cire wasu shafuka, wanda bai sani ba sai ita karanta shi a haka ya haddace shi a haka. Wanda a ƙa'ida ta ƙasashen da ake buga Ƙur'ani laifi ne masu kamfani da sai da ƙur'anai su fidda duk wani ƙur'anin da yake an samu kuskure a kansa, laifi ne, ana iya rufe kamfanin saboda wannan, ana iya kama mai sai da littafin saboda wannan, saboda a kare alƙur'ani a tsare shi. Da haka ba wani wanda ya isa ya kawo wani abu sabo a cikin alƙur'ani ko ya cusa wani abu ko ya cire wani abu. To sai Allah ya ba manzon Allah mu'jiza alƙur'ani a'zamu min kulli mu'jiza, saboda wannan mu'jiza ta fi kowace mu'jiza girma. Ajazatil fusaha wal bulagha'u an mu'aradati, duk masu fasahar duniya, masu balagar duniya, alƙur'ani ya gagare su su ci karo da shi wallahi. Larabawa ƙwararru da suka iya larabci sun yi ta iya ƙoƙarin su su kawo wani zance mai fasaha irin na alƙur'ani, ba ya gagara. Sai su zauna a gida su yi larabci, su yi larabci, su yi larabci, su ma su sako shi wai dan a ce ƙur'ani ne, ana faɗa sai a ce a wannan ba shi ba ne, saboda shi kaɗai ne ƙur'ani. To ya gagare su. An gaya musu, Allah ya yi tahdi ai, ya ce duk kafiran nan da suke musu alƙur'ani ko faɗa da alƙur'ani su kawo ayoyi guda 10, surori 10, ashiru suwari min mislihi muftariyatin ko wadu man istata'tum min dunillahi kuntum sadiqin. Ku kawo surori guda 10. Qur'ani yana da sura guda 114. To Allah ya ce 10 kawai muke so ku kawo mana naku, ba su iya ba, ya gagare shi. Allah ya ce to kawo sura ɗaya, sura ce sura ɗaya kawai, irin inna a'tainaka al-kawthar, duba garancinta, wasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Hada wasa ku kawo irin ta kawai, irin wannan surar, irin Qur'ani in kun isa.
Wallahi ba su iya kawo, ya fi ƙarfin su. Sai aka ce to ku kawo ayoyi tunda ba za ku yi ba da sura ba. Ku kawo aya to, aya ɗaya. In sun kawo sai aka bai dace ba. Allah ce kullum in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Gaya musu idan aljanun duniya duka da insun duniya duka, mutanen duniya duk duka za su haɗu don su zo da irin wannan Qur'ani, wallahi ba za su iya kawo shi ba, ko da sashen su yana taimakon sashi. Su haɗa ƙarfi da aljanu da mutane. Duba dai wayo da dabara irin na aljani, mu haɗa ƙarfi da mu da aljanunmu gaba ɗaya. Allah ya ce a zo da Qur'ani irin wannan, wallahi ba za a iya ba. Ko haƙura. Allah Tabaraka wa ta'ala ya maida musu amsa dangane da ainihin wato wannan ta'annuti da suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce awalam yakfihim anna na'am.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Karo ɗaya.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Haka. Ya kani gwani Allah saka da alheri. Allah ya ce awalam yakfihim, wannan amsa ce aka bayar dangane da magana da suka faɗa da zo laula unzila alaihi ayatun min rabbi. Ba sun ce ba ina ma da an sako mai da ayoyi daga Ubangiji, daga rabbinsa. Sai Allah ya ce awalam yakfihim, yanzu bai ishe su ba, anna anzalna alayka kitaba, mu mun saukar da alqur'ani gare ka, yutla alaihim, ana karanta musu. Akwai wata aya, akwai wata mu'jiza da ta fi alqur'ani. Yau me suke nema? Ga qur'ani da aka saukar maka, ba maganar ka ba, ba zancen ka ba. Sun yi sun yi su kawo irinsa ya gagara. A walam yakfihim, bai ishe su ba. Min al-ayati alquran yutla alaihim, irin ayoyin da za ka musu ga qur'ani nan dungurungun ana karanta musu dare da rana. Kullum mala'ika Jibril zai zo ya kawo maka. Inna fi zalika, lalle a cikin wannan saukar da alqur'ani da rahmatan, rahama ne, wa zikra, da ainihin wato gargaɗi, li qaumin yu'minun, kuma abin tunatarwa ga mutane waɗanda suke masu imani. Tazkiran, tunatarwa, wa izatan, da wa'azi, liman amana wa amila bih, da wanda ya imani kuma ya aiki da shi alqur'ani. Da haka an ba su amsa, ba mu'jiza kuke nema da ayoyi ba, to ai shikenan, ai an saukan muku da qur'ani yutla alaihi, wanda ana karanta shi gare ku. Wannan qur'anin kaɗai ya isa ya zama wato ainihin mu'jiza. Allah ya biya bashin da ake bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A cikin alqur'anin nan akwai khabar ma qablahum, labarin abin da ya zo kafin su, da naba'u ma ba'dahum, da labarin abin da zai zo bayan su. Yanzu wannan bai isa ya zama mu'jiza ba, wannan littafin ya baka labarin Qur'ani, ya baka labarin abin da yake kafin ka zo, abin da ya faru kafin ka zo. Qur'ani ya gaya maka an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kuma ka je ka bincika, za ka tabbatar da abin da Qur'anin nan ya gaya maka haka ne. To ba wannan ba, wancan khabar da ya wuce, akwai naba ma ba da labarin abin da zai zo daga baya. Yanzu abu bai faru ba, amma Qur'ani zai faɗa cewa zai faru. Idan Qur'ani ba daidai ba ne, to ya kamata abin ya zo sabanin yadda Qur'ani ya faɗa. Duk labarin da Qur'ani ya ce zai faru, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, insha Allah malam, In dai kana raye da nisan kwana, sai ka ga abun nan ya faru kamar yadda Qur'ani ya faɗa. To wannan bai ishe ku mu'jiza ba? Ya gaya muku abun da ya wuce ba kwana, kuma kun bincika kuma kun tabbatar haka ne. Sannan kuma ya ba ku labarin abin da zai faru daga bayan ku. Waɗanda suka yi nisan kwana a cikin ku sun gani, wasu a yanzu ma din suna ganin abin da mutanen da suka shekara 100 ba su gani ba. Qur'ani ya ce irin su ya faru. Ga misalai na masu tarin yawa da Qur'ani ya ba da labari. Sannan Alƙur'anin nan ya yi bayanin hukuncin da ke tsakanin ku. Duk wani faɗa da ka sani, Alƙur'ani ya warware saɓani. Ya yi bayanin hukunce-hukunce a cike yake dam da bayanin hukunce-hukunce, kuma har duniya ta tashi ba za a gama gano yawan hukunce-hukuncen da suke cikin Alƙur'ani ba. Sai dai kawai kowane malami ya fitar da iya ɗan abin da Allah ya bashi gwargwadon tsoron Allahnsa, ya iya tsamo ɗan abin da zai tsamo. Wasu ma kuma daga baya su zo su da fitar da wasu hukunce-hukunce da na farkon ma wataƙila ko na tsakiyar ba san da su ba. Haka Ƙur'ani yake cike yake da albarka. Da haka wannan yanzu har yanzu bai ainihin ishe ku ya zama mu'jiza ba a gare ku. Kuma wannan mutumi da aka saukar da Alƙur'ani a kansa rajulun ummi, mutumi ne ummi, la yaqra'u wa la yaktubu. Annabi baya karatu kuma baya rubutu ba. Mun yi muku bayani satin da ya wuce, annabi bai iya karatu ba. Ni da kai in an ce ba mu iya karatu ba, suka ne a gare mu. Amma annabi shi kuma yabo ne gare shi a ce bai iya karatu ba. Me yasa aka ce bai iya karatu ba yabo ne gare shi? Saboda inda ya iya karatu, wasu su ce a zuwa ya je ya karanto a cikin littattafan da suka gabata. Wani guri yake zuwa ana turo mai wani abu ya karanto ya kawo mutane, to bai ma iya karatu. Rubutu ba, wannan Qur'ani da ake ba mutane ana haddacewa, wani zai ce a yi rubutu kirkira ya kawai ya rubutu, to bai iya karatu bai iya rubutu. Yanzu da za ka ba manzo Allah alƙalami ka ce rubuta jumla ɗaya, sentence ɗaya, wallahi ba zai iya ma'anin ba zai iya rubuta ba. Shi ne ma'anar annabi ummi ɗin ai, annabi ummi, amma ya zo da Qur'ani izu 60 a cikin kwakwalwarsa. Kullum Jibril zuwa yake sauke masa ayoyin da ya ce je ka kawai. Haka zai zo ya isar ba kuskure ko kuskure ɗaya. Duk Qur'anin nan da kake gani limamai suna ta taron dangi a kansa da Ramadana, wannan ya yaki izu 2, wannan ya yaki 3, wannan ya yaki izu 5, ya yaki izu 20, wannan ya yaki kaza. Manzo Allah a kwakwalwarsa gaba ɗaya Jibril ya loda masa shi. Haka ya zo yake ta ba wa mutane. Lokacin da zai bar duniya, Jibril ya zo suka yi saukar Qur'ani sau biyu. Sauka mudarasa, ya karanta, ya karanta, ya karanta, sai da Jibril ya tabbatar daidai ne. Saƙon da Allah ya bashi ya kawo manzon Allah daidai ne. Aka yi sau biyu, to a shekara na bai bar duniya. Da duk shekara sauka ɗaya ake. Ka duba dan a nuna maka muhimmancin muraji'ar Alƙur'ani da yawan karanta Alƙur'ani. Ba a so mutum ya karanta Ƙur'ani ya bari ya manta shi. Hatta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Allah ya sauka masa da wannan Alƙur'ani, malam sai mala'ika Jibril ya zo suna mudarasa, ya karanta, ya karanta, ya karanta, ya karanta. Duk shekara sai sun yi guda ɗaya. Wannan shine dalilin da wasu suka dogara da shi ne yin saukar Qur'ani ko a sallar tahajjudi ko a tafsiri ko a wani sauransu, saboda me a wata Ramadana ake yi. Shi kuma dan a daɗa nuna maka ai wannan wata ɗin watan Alƙur'ani. To yanzu kai yanzu ka yi wa kanka adalci. A ce ba ka iya karanta Qur'ani kana saukewa, ko ka bari mutuwa ta riske ka wai a ce wai baka iya karatun Qur'ani ba. Malam mutum sai zo yana maka fatawa, wallahi kaza malam ina cikin al'amura kaza kaza kaza, sai ka ce ka je ka rinka karanta sura kaza da kaza, kana gama jawabi sai ce kashi wallahi malam ban iya ba. Na ce to ai ciwo ka yana tattare da kai, tafi makaranta. Kamar yadda in baka da kuɗin magani za ka tafi nema ko to tafi makaranta. Wallahi aibu ne ga musulmi wai bai iya karanta Qur'ani ba. Wallahi abun kunya ne gare ka baka iya karanta maganar Allah ba. Littafin da aka aiko maka shine shiriyarka, wai shi ake so ka karanta ka fahimta, Ka yi ibada ka shiga aljanna da ibada da shi, kuma baka iya shi ba, kuma ka ce kana so ka shiga aljanna. Wani bai yanzu karatun Qur'ani da ka san wato karatun China ake karanta masa, yadda ka san yaren China ake masa. Kaga dai ba a gane komai. Shi ke ta jin abu ba abin nan. Kaga yadda ka ji wannan labarin magana ba daɗi ko? Wallahi akwai wanda ana karanta masa Alƙur'ani ba abin da ke gane. Duk makarantun Qur'ani da muke da su a garurukanmu da ƙauyukanmu, duk islamiyyun da muke da su. Daga cikin ku iyaye akwai wanda kuke cutar 'ya'yanku bayan sun girma kuna kabari sai 'ya'yanku sun muku Allah ya isa, saboda ba ku sa 'ya'yanku makaranta suka koyi karatun Qur'ani ba. Kun gina musu duniya kuma duniyar ta ki samuwa. Ka rage kai boko, ka yi kaza, ka iya turanci, ka iya kaza. Shirme ya yi bokon ya iya turanci amma bai iya karanta Alƙur'ani ba. Profesa nawa ya mutu babu kwanon shinkafa ɗaya a gidansa. Ko ka sa yaro ya yi boko, ka sa ya karatun addini, shine wayewa. Ba gidajen mutum shine wanda ya boko zalla ba addini a ciki, ba yi ba. Duk turancin ka, duk karanta jaridar ka da rubuce-rubucen ka da wani binciken ka na iska in baka iya karanta Qur'ani ba. Kuma ba kowa ba ne mu a wajen mu, wallahi ta a wajen Allah ba kai ba kowa ba ne. Kuma ana samun matsayi ne a wajen Allah idan an kusance shi ta hanyar karanta littafinsa. To saƙon ma da ya turo maka maganar ta sama ba baka ji, ya za ka zama kusa da shi? Yana ta magana ba ka ji. Ha, yanzu kamar kurma ne ka zo kana kai kurma ka daina, ba na gaya ma ka daina zuwa gurin nan, baya ji. Me yasa baya ji? Ba zai yi aiki da abun ba. To da yawan akwai waɗanda haka suka kashe rayuwarsu, sun ƙware wajen neman kuɗi, sun ƙware wajen tara duniya, sun ƙware wajen duk inda za su yi buge-buge su tara wa kansa abin da za su rufa kansa asiri, amma a duniya, amma ba su nemi abin da za su rufa kansa asiri a lahira ba. Shine Qur'ani. Ina jiye maka tausayi kuma ina ja maka kunne a ɗayanka, wallahi Alhaji, kada ka bari ka mutu baka iya karanta Qur'ani ba. Labarin bai da daɗi. Kana ƙasar musulmi, karatun Qur'ani nan malam kyauta ma ake koyan sa, amma boko nawa kuke kashe? Miliyan nawa kuke kashe ɗanka kafin ya gama firamare? Miliyan nawa ka kashe wa ɗanka kafin ya gama sakandare? Haɗa da kuɗin littattafai da kuɗin uniform da kuɗin excursion da kuɗin wayewa, nawa ka kashe wa ɗanka? Amma makarantar islamiyyar unguwa ka nawa kake bayarwa? Yawan kuma yara ma ba biya suke ba. Kada mutum ya kuskura bai iya karanta Alƙur'ani ba. Da haka jama'a, wannan Alƙur'ani izu 60 komai a ciki akwai. Ma farratna fil kitabi min shay. Allah ce ba abin da muka bari a ciki. Kuma ina so na gaya muku, duk gatan da za ka yi wa ɗanka, duk uban da yake so a ce yana son ɗansa, sannan duk ɗan da yake so ya gane ubansa yana son sa, shine uban da ya shayar da ɗansa Alƙur'ani tun yana yaro. Wallahi duk wata tarbiyya, wallahi kuna ba ku bi na bashin rantsuwa. Inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Iyaye, duk gata, duk tarbiyya, duk kulawa da 'ya'yanku da za ku yi, in ba ku sa 'ya'yanku suka iya karatun Qur'ani ba, idan ba ku ba su tarbiyyar Alƙur'ani da hadisi ba da saura, maganar shari'a akan 'ya'yanku da saura, kuma yaron nan zai iya bandarewa ya komai. Amma in ka ba shi Qur'ani ka mutu ko baka bar masa ko kobo a banki ba, ka gama da shi wallahi. Kuma ba wai sai kai da kanka ka zauna ka koya mai baki da baki ba, sashi makarantar ka biya kuɗin makarantar, matsa masa in bai je ba ka zane shi ka ce ya baka je makarantar Qur'ani ba, zai maka addu'a bayan ka mutu. Amma wani irin uba ne wannan zai mutu ya tafi ya bar ɗansa bai iya karanta Qur'ani ba? Shi za da yawa wasu suna wahala akan 'ya'yansu, su yi musu hidima na sutura, su gina musu gidaje, Su bar musu kamfanoni, su kai su ƙasashen waje su yi karatu, su yi musu duk dabarun da za su hana su talauci da tabewa, da kuma sai su ga ba su samu shirya ba. Da yawa malam za ga wannan ɗan manyan mutane ne, duk wani abu na gata yaro nan yana da shi, amma yaro ya fi ƙarfin ubansa, ya fi ƙarfin uwarsa. Uwarsa ta yi kuka, yaron bai san kukan uwa ba. Ubansa ya zubar da hawaye, ya ce ya faɗi duk abin da yake so, duk ƙasar da yake so a kai shi, ko me yake so. Yaron ya ƙi ya ɗau sai ci. Ka san me? Tun da suka ɗauko yaron suna gina shi ne akan boko kawai. Boko ba addini, ba koya wa yaro addu'a, ba koya wa yaro zuwa masallaci sallah. To shi kansa uban ba zuwa jami'i yake ba. In mace ce ba ta san wata tana saka niqabi ba ko hijabi ba, ba a gaya mata wani abu na kan an haɗa ta da kayan kallo. Malam yarinya karama yau, karamar yarinya, yarinya karama yar shekara 10, shekara 11, 12, tana da zabkekiyar waya ta miliyan kaza. Ƙarfe 3 dare za ka tashi tana Instagram, tana Telegram, tana WhatsApp, tana YouTube. Yar shekara 12, 13, kuma wallahi ubanta ba zai magana ba. Amma yarinyar nan insha Allah wa Allah ba za ta iya karanta maka izu 5 ba. Allah tana riƙe da wayar da za ta iya ciyar da gidaje 20 a unguwar. Ƙananan yara yanzu ba sa bacci, Instagram, Telegram, suna ta posting, suna ta kallo, suna ta hira da duniya. Ƙarama. To yaya wannan yarinya yau za ta tashi ka ce ka ɗora ta kan hanyar Allah kuma ta bi ka? Yaushe za ta haifi yayan arziki, yayan kirki, yayan kaza? Ka kashe ta. Amma wannan gata naka baka iya sama mata makarantar Qur'ani mai kyau, makarantar Islamiyya na addinin musulunci mai kyau ba, baka iya ba. Ka nuna mata gata, ga gida, ga motar hawa, ga abinci, ga kaza, ga kaza, ga kaza, duk duniya ka gama hada mata, amma ba ka hada mata lahira ba. Ta samu rufin asirin duniya, amma rufin asirin lahira ta samu? Ba ta samu ba. To kuskure da yan uwanmu suke kenan, kuskure da yan uwanmu suke kenan. Wallahi malam, irin wannan labarin rayuwar ba ta da daɗi, ana gaya maka wasu yaya, wasu masu gidajen suna da dama. Wallahi Ubangiji muke roƙo ya sa mu fahimta, Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu riƙe Qur'ani. Wallahi ni da yaran ma na so na gaya maka wani abu. Wallahi malam, ba da wani abu da nake so sama da Qur'ani. Ni fa na gaya ma, ban ce kai ba, kai ban sani ba. Amma ni dai wallahi ina son Qur'ani nan fiye da yadda kake tsammani wallahi. Wallahi dan da na zo ina karanta shi kawai sai in ji cewa na yi wa kaina, wato na yi sakaci. Sai in ga cewa ya kamata na karanta shi sama da haka wallahi. Babban rabo yana cikin shi. Kuma ina son muku albishir, duk wanda ya riƙe Alƙur'ani, ko ku je ku tambaya daga yau har kiyama ta tashi, wallahi duk wanda ya riƙe Alƙur'ani ya yi imani da shi yana karanta shi, malam baya mutuwa a wulakance, kuma baya mummunan rayuwa. Ku je ku duba ku gani, ku je ku bincika, sai dai in bai riƙe Qur'ani ba. Qur'ani kenan shine mai da ɗan talaka wanda ba kowa ba ne mai da shi wani. Ai ƙwarai kuwa, ba a san ka ba, kana daji abu ne, amma da shi Qur'anin nan sai a daga ka duniya kuma ta saurare ka. Qur'ani kenan wanda zai maka alfarmar da shugaban ƙasa bai isa maka ba wallahi. Qur'ani kenan wanda zai baka matsayin da gwamna bai isa samu wannan matsayin ba. Qur'ani kenan la tanqadi ajaibu, ababen mamakinsa ba sa karewa. Da ka rabo ne ga wanda Allah ya taimake shi yana son sa. Kullum ka ci gaba da karanta shi. Allah da hikima saboda ya nuna mana muhimmancin Qur'ani sai ya allaka rayuwarmu da mu rinka yawan karanta shi. Shi kuma duk da ka karanta shi ƙarin lada, duk da ka karanta shi ƙarin zama, duk da ka karanta shi ƙarin matsayi. Malam Qur'ani ba shine ba hatta a lahira za a ce ikra warqa, karanta, ƙara matsayi, Kama kunta turattilu fi dunya, kamar yadda kake tartili kana karantawa a duniya, ƙara matsayi. Yace fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha, matsayinka a gidan aljanna shine zuwa ƙarshen ayar da ka karanta, ƙarshen matakala matsayi da zaka samu. Sai mutum ya zo ya zauna baya karanta Qur'ani sai jarida. Fi sabilillah. Yara sun iya duk wani karatu na boko, turanci sun iya karanta, amma yaro za ka bashi izu 5 da zai iya karanta ba. Shame on you, you are really very stupid. Shirme, kar ka kuskura. Ba wani boko da wani wayewa baka iya Qur'ani ba. Kai turanci, kai turanci, kuma an ba da alqur'ani kuma ka buga shi a ji kamar balarabe ne. Yawwa, wannan shine daidai kenan, wannan full option kenan. Amin sun amin. Qur'ani ne dole mu bashi lokaci ko ba ka ba ne, saboda muna da masu yaƙarsa. Shi yasa na tsaya nan na zo yi bayanin nan. Gobe ma kuma zan ƙara yin wani bayan wannan insha Allah. Da haka Alƙur'ani shine zo mana da bayanai na littattafan as-suhufil ula, littattafan da suka gabata. Kuma idan an yi saɓani, Qur'ani shine littafin da ya zo ya mana bayanin as-sawabu fi makhtulifa bi, menene daidai a cikin abin da aka yi saɓani a ciki. Shine mai bayani akan al-haqqul wadihul al-jaliyul bayyin, gaskiya wacce take ta fito fili ƙarara. Allah ya ce awalam yakun lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani isra'il. Suka ce wa qalu laula ya'tina bi ayatin min rabbi awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula. Wanda Allah ce ma min al-anbiya min nabiyyin illa qad utiya min al-ayati ma mithluhu amana alayhi al-bashar. Babu wani annabi cikin annabawan Allah face sai an bashi wasu ayoyi, irin ayoyin da a irin su duk wani ɗan adam sai ya imani. Yace wa inna ma kana alladhi utituhu wahyan awhahu Allahu ilayhi. Ni abin da aka bani wahayi ne da Allah ya mun wahayi, shine alqur'ani. Yace fa arju an akuna akthara tabi'an yawm al-qiyamah. Ina fatan in zama na fi kowa yawan mabiya ta dalilin wannan alqur'ani ranar tashi alqiyama. Hadisin Bukhari na 4981 da Imam Muslim na 152. Yace ina fatan ta dalilin wannan alqur'ani in zama na fi kowa mabiya da yawa. Haka ne kuma Allah tabaraka ta'ala ya ce inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Lalle wannan alqur'ani bayanin da ke cikin rahama ne ƙwarai, saboda akwai bayanin lil haqqi, akwai izahatan lil batil, kawar da barna sai dai baka karanta ba, ga kuma jan kunne da warware matsaloli da damuwowi da kuma ɗan adam ke iya jefa kansa. Wannan babu littafin da ke ɗauke da irin wannan in ba shi alƙur'ani ba. Qul, Allah ma ce kafa billahi baini wa bainakum shahida, ga ya musu ya ishe ni tsakanin ni da ku a matsayin shaida. Kafa billahi baini wa bainakum shahida, Allah shine shaida. Wa a'lamu bima tufiduna fihi min at-takdhib. Allah tabaraka ta'ala shine ya fi kowa sanin abin da kuke kutsawa cikin ƙaryata alƙur'ani, kuma shine ya fi sanin kowa abin da nake gaya muku min ikhbari anhu, labarin da nake bayarwa akan shi Allah, bi annahu arsalani, shi ya aiko ni, walau kuntu kadiban alayhi lan taqaw minni. Annabi ya ce da ƙarya nake wa Allah da ya ɗauki fansa da ya mun azaba a nan duniya, kamar yadda Allah ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin wa ma minkum min ahadin anhu hajizin. Wannan aya tana nufin cewa ai kam lallai da annabi zai yi wa Allah ƙarya, to Allah kiyaye, ai ba zai yi ba ma. Amma dan an nuna maka ba fa ƙarya yake yi ba, yasa ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Me taqawwala alaina? Da zai je ya faɗi wasu maganganu akan mu, in ji Allah, ya ce mu muka ce ba mu muka ce ba, in ji Allah, da mu fasa kamu. Subhanallah, wannan babbar magana ne. To shine ma'anar ai da na masa ƙarya, Annabi ya gaya musu da na yi wa Allah ƙarya lam taqama minni, da ya ɗauka sa a kaina. Yace inna ma ana sadiq, ni fa mai gaskiya ne alaikum bima akhbartukum bihi, a cikin abin da nake ba ku labari. Saboda haka ya girmama ni da mujizozi masu yawan gaske da dalilai waɗanda suke tabbatar da gaskiya na. Ya lau ma fi samawati wal ard. Na'am.
يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Haka. Allah ya ce ya alamu ma fi samawati wal ard. Allah shine masani da abin da ke cikin sammai duka. Na'am, mun yadda wallahi mun yi imani da abin da ke cikin ƙasai duka. La takhfa alayhi khafiya, babu wani abin da ke buya ga Ubangiji. Walladina amanu bil batil wa kafaru billah, waɗanda suka yi imani da ƙarya shine al batil, suka yi imani da sihiri shine al batil, wa kafaru billah, suka kafirce wa Allah, ulaika humul khasirun, waɗannan su ne taɓaɓɓu masu hasara, khasiruna masu hasara yawmal qiyamati. Kuma lallai Allah zai musu sakayya alama fa'alu, kuma yuqabiluhum alama sana'u, sai ya musu sakayya akan abin da suka aikata, kuma sai ya sakanka musu dangane da abin da suka sananta wajen ƙaryata gaskiya da bin son zuciya. Kazzabu bi rusulillah, suka ƙaryata manzannin Allah, ma qiyamil adillati ala sidqihim, tare da tsayuwar dalilai akan gaskiyarsu. Wa amanu bil tawaghit wal awsan bila dalail aw bila dalil, inji Imam Ibn Kasir. Suka zo suka yi imani da dakutai, suka yi imani da gumaka, suka ƙi su yi imani da Muhammadu, amma suka yi imani da gunki. Ka ji mamaki. Suka yi imani da Alƙur'ani, amma suka yi imani da tsafi. Kamar yanzu ne a ce suka ƙi su bi manzon Allah kuma suka bi wani annabi. Annabi ya faɗa su ce a'a ba za su bi ba, amma sai a ce wani shehi ya yi mafarki sai su ɗauki nashi. Ka ajiye sunna ka ɗauki mafarkin wani. Kana da hankali kuwa? Ba ka da wayo har yanzu? Dama haka ake da wasu annabin a raba ka da dahir. Hadisin annabi, kai kam kana da inda kake jin magana annabi ya ce ne ba hadisi ba? Kana da shi? A gaya mu akwai wani masoyin annabi, akwai masoyin sallallahu alaihi wasallama da yake gane ko yake jiyo maganganun annabi in ba ta hanyar hadisai ba? Babu ko? To yaya wani zai zo ya ce maka ba dole ba ne kai aiki da hadisai? Da abin da muka sani yan alkur'ani yan kalakato su ne suke faɗa da sunna, dama an riga an san su waɗannan. Ba ruwansu da hadisi, ba sa aiki da hadisi, shi sa ma suke ce hadisi kalakato. Wani ma kwanan nan ya faɗa ya ce yayi banza, takardun banza, Bukhari da Muslim wai takardun shirme, takardun banza. Yan kalakato. To yau an samu masu da'awar son annabi, su ma sun fara sassaƙe wa mutane cewa ba lallai su yi aiki da maganar annabi ba. Ai kun tsokano tuliyar dodo ai. Ai kun faɗi abin da ya zama aibu a gare ku ila kiyamis sa'a. Ba wani mutum da ɗan mace ta tsuguna ta yi naƙuda da zai zo ya faɗa da sunna ko da dabara ko da rana gefe don tallata wata bid'a sai ci nasara, yana ɗaga kai za a buge ka. Saboda sunna tana da sojojinta waɗanda za su ba ta kariya da ikon Allah. Ku riko da sunnan annabi, ku karanta hadisan manzon Allah ingantattu, masu raunin ma malamai sun yi aiki a kansu, wasu sun zama hasan hasanul da ghairi, ku yi aiki da su. Kar ku bari wani ya ce muku a'a, wai a ce annabi ya ce, wai mutum ya ce wai ai ba ma tabbas ba ne ya faɗa, ai shi baya jin ma annabi ya faɗa. To lokacin da mutum ya ce maka an faɗi magana annabi ya ce, shi yana ganin annabi ma bai faɗa ba, to me yake nufi? In an ce maka annabi bai faɗa ba, dan Allah wannan me ake nufi? Ina daɗe ban ji barna irin wannan ba.
Ya Rabbi, kar ka kashe mu akan zindiƙanci. Allah kada, Allah ka kiyaye harasan mu da shirme da faɗin maganganu wanda za su ma aibu gare mu ila kiyaye sa. Allah ka raya mu akan sunna, ka matar da mu akan sunna, ka sa mu rayu akan sunna, ka ɗauki ranmu akan sunna. Ahina ala sunna wa amitna ala sunna waj'alna min ahli sunna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.